Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, da kuma ɗaya tashar tamu mai suna Gyaran Waya da Flashing. Insha Allahumma rabbi, yau zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Infinix Smart 5 Google account ba tare da kwamfuta ba. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Kwanakin baya mun yi bidiyo akan yadda ake cirewa Infinix Smart 6 Google account tare da yadda ake mata hard reset. To yau kuma insha Allahumma rabbi za mu yi wa Infinix Smart 5 yadda ake cire mata Google account cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba kuma ba tare da kwamfuta ba. Sai ku kasance da mu cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
lokaci ba. Yadda ake cirewa Infinix Smart 5 Google account ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Da farko sai ka fara taɓa wannan start ɗin domin ka yi connecting ɗinta da hotspot ɗinka na wata wayar. Sai ka zaɓi ga nan "Select your country", sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, za ka ga good, ta baka good ɗin nan, to sai ka taɓa kuma next ɗin nan. Sai kuma ka taɓa wannan skip ɗin. To za ta kamo sunan hotspot ɗinka na wata wayar, ma'ana za ta kamo model ɗin sunan wayar taka da kake son ka yi connecting da ita. Idan kuma wifi ne kake da shi, to za ta kamo sunan shi, sai ka taɓa shi domin ka yi connecting. To sai ka sa password ɗinka na shi wannan hotspot ɗin da kake so ka yi connecting da shi. Bayan ka gama sanyawa, sai ka taɓa connect ɗin nan. Tana kawo ka zuwa wannan fuska, sai ka sanya wannan good ɗin, sai ka taɓa next. Wannan za ka iya taɓa ma wannan plus ɗin. Kana taɓa wannan plus ɗin, za ta baka wannan alamar recording ɗin. To sai ka taɓa wannan recording ɗin. Zai baka abu kamar kai ka taɓa deny ɗin nan. Sai ka sake taɓa recording ɗin. Sai ka sake taɓa deny and do not ask again. To sai ka sake taɓa recording ɗin. Za ta baka allow, sai ka taɓa allow ɗin. To tana baka allow ɗin nan, sai ka taɓa wajen permission ɗin nan. Kana taɓa wajen permission ɗin nan, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. To kana taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta setting. Kana rubuta setting, sai ka ja ta sama haka. Kana jawo ta sama, za ka ga ta baka gashi nan wannan na farkon, setting application information, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka taɓa open ɗin nan. Kana taɓa open ɗin nan, sai ka yo sama. Kana yo sama, sai ka shiga wajen wannan security ɗin. To kana shigowa cikin security ɗin, duk inda ka taɓa a nan ba za ta shiga ba, ba zai shiga, ba za ta wuce ba. To sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, ga wani guri na an sa screen feni, sai ka taɓa shi. To yana buɗe ma fuska kamar haka, za ka ga nan off, to sai ka taɓa nan ka kunna shi. Sai nan ma sai ka taɓa shi ka kunna shi. To gashi nan za ta baka damar da za ka sanya wani pin ɗin ko pattern ko kuma password. To ni dai yanzu zan taɓa na farko in sanya pattern.
To tana kawo ka fuska kamar nan, sai ka zana pattern ɗin da ka san ba za ka manta ba, ma'ana ka sake sanya password ɗin da ka san ba za ka manta ba, domin za ka sake yin amfani da shi a nan gaba. Bayan ka sanya, sai ka taɓa next. To sai ka sake maimaitawa, ma'ana confirm kenan. To sai ka taɓa confirm ɗin nan. To kana taɓa confirm ɗin nan, shi kenan. Yanzu za mu gwada mu gani ko ya shiga. To alhamdulillah, ya nuna ya shiga. Yanzu za mu koma baya, sai ka koma back back har sai ka koma fuskar ta asali. To tana dawo da kai zuwa wannan fuskar ta asali ɗin, sai ka sake taɓa start ɗin nan. Sai ka sake taɓa next, tunda dama ka riga ka zaɓi country ɗin da kake ciki ɗazu. Sai ka sake taɓa skip. Sai ka sake sanya wannan good ɗin. Sai ka sake taɓa next. To tana kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa do not copy. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka sanya password ɗin nan da na ce ka sanya mai sauƙi, don za ka sake maimaita shi a nan gaba yadda ba za ka manta ba. To sai ka zana shi kamar haka. Kana zana shi, kaga kai tsaye ta huce da kai ba tare da wata matsala ba. Sai ka jira ta ta kama zuwa fuskarta ta gaba. To tana kawo ka zuwa nan, alhamdulillahi, sai ka taɓa wannan skip ɗin. Sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. Sai ka taɓa more ɗin nan. Sai ka sake taɓa more. Sai ka taɓa accept. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka ja sama, sai ka taɓa wannan OK ɗin nan. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka sake taɓa skip ɗin nan, sai ka sake taɓa skip anyway. To idan kana so ka sake sanya mata lock screen ko kuma fingerprint ko face unlock, sai ka sanya. To amma mu yanzu ba shi muke buƙata ba, an kawo ta ne domin mu cire mata security gabaki ɗaya. To sai mu kai ka taɓa next, sai kuma ka taɓa start. To alhamdulillah, yanzu ga wayar mu ta fita daga security, ma'ana daga Google account ɗin da ke kanta. To amma yanzu wannan security da muka sanya, password ɗin da muka sanya wajen fitar da ita daga security ɗin, kamar yadda ina na a ciki, sai ka shigo kamar haka, sai ka zo ka taɓa setting. Bayan ka zo ka taɓa setting, sai ka shigo wajen security ɗin. Bayan ka shigo wajen security, sai ka taɓa nan wajen screen lock. To sai ka zana wannan pattern ɗin dai again. To kana zana wannan pattern ɗin dai again, za ta nuna maka none. To sai ka taɓa none ɗin nan. Tana nuno maka none ɗin nan, gashi nan za ta ce yes remove. To sai ka taɓa yes remove. To yanzu shi kenan, yanzu wannan security ɗin da ka sanya kai amfani da shi domin fitar da ita daga Google account ɗin, shi ma ya riga ya fita. To kamar haka ɗan uwa, insha Allahumma rabbi, za ka cire wa kowace irin waya Infinix Smart 5 da Smart 6 Google account ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar Mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.